Sanadin soyayya.
Ni ne nake muka magana Dan Masani, ba wani ba. Ba haka muka yi da kai ba. Baka cika min wa'adin da na baka ba. Na baka kwai. Arzikinka na tare da shi. Ka je ka sanya ta rami ka ƙara cirewa. To ka cire kanka. Ka cire kanka da duk wata alaƙar da ke tsakaninka da Farida. Farida ba za ta so ka ba. Alika. Farida ba za ta taɓa tuna komai game da Aminu ba. Amma ka sani, na baka zuwa nan da lokaci kaɗan. Kai gaggawa kashe Aminu. Kar ka bar Aminu a raye. Idan ka bar Aminu a raye, komai zai iya samun ka. Don haka ni Malam Dan Masani ba na faɗa ba na bincika ba. Kai gaggawan ka aiwatar da abin da na gaya ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Umma, dama na ce na son shiga makaranta ne. Gashi kuma ba kuɗi a nuna ko kaɗan. Ko akwai kuɗi a ninki ko kaɗan ne kiɗan bani inda samu in je in dawo.
Ka je ka samu yayanka Aminu, don yau ɗin nan bani da kuɗi, ko zai samu ya baka.
To Umma, bari in je in same shi. Ina da Umma.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
An tashi lafiya? Alhamdulillah.
Mala Abba, ya kai ƙarfin jiki?
A jiki alhamdulillah, jiki da sauƙi. Damun kuma ina son Allah ya haɗa mu da kai, Allah zai haɗa mu anan. Akwai wata ɗan damuwa da yake ɗan damuna. Akwai wani labari da na ji nake so a ɗan taimaka min da addu'a.
Kai, tabbas akwai matsala. Malam Ɗan Masani ya ce nan da kwana 2 in kashe Aminu. To amma bari zan yi abin da zan yi dai in samu mafita.
In ba haka ba gaskiya akwai matsala.
Soyayya.
Baba bai.
Lafiya kalau. A Tanko, ina labarin yayanka Aminu? Bana ganin wucewansa. Da ni kan ganin wucewansa, amma yanzu bana ganin wucewansa.
Lafiyar shi kalau ya Aminu, lafiyar shi kalau, yanzu ma aka wajen shi zan tawo.
Alhamdulillah, in kun haɗu shi da gaida shi da Allah. Da gaida su gyatumar. Yawwa.
Malam Farida, abin da suke min kwana biyun nan kwata-kwata bana jin daɗin sa wallahi. Me yasa yake nuna cewa ki sanni ba ne wai? Idan ma wannan ya shiga cikin zuciyarki, ya kamata ki fito fili ki faɗa masa. Ki daina mu wulakanci, ban cancanci wulakanci irin wannan abin. Ya kamata ki duba al'amarin nan. Wanda ya damu da kai ka damu da shi. Dukkanin kallon da zaki min ba zai dame ni ba, amma ina so idan ma wani abu ne ya miki ki fito fili ki faɗa min. Zan iya baki haƙuri. Ba hakan ba ne shine dacewa a gare ni.
Me kake faɗa? Ban taɓa kan kamannin ka ba ma balle ka ce ka sani. Ka tabbatar da ni ba na sa abin da kake biye biye na da maganganun nan.
Farida, me wulakanci ne? Farida, Farida.
Sanadin so, sanadin.
Ina zuwa haka? Ƙarfe nawa yanzu? Lokacin makaranta bai bane kalle ka ana?
Wallahi ya daga gida nake. Na tambayi Umma kuɗin makaranta, ta ce ba ta da kuɗi yanzu, ta ce in je in same ka. Shi na fito kenan, ina kan neman ka kenan, shi ne muka haɗa.
Kuɗin makarantar ne riƙe ka tun safe baka je makaranta ba, yanzu ƙarfe 9.
To ya babu ne.
Ina ba kuɗin makaranta. Yanzu zan je ni gida, wallahi na dawo na same ka a gida a gani. Wallahi za ka raka kanka.
Na gode.
Sanadin so, sanadin so, sanadin so, sanadin.
Abokina, ba za mu yi dogon gaisuwa da kai ba. Wallahi kamar ka san kai ne a cikin raina. Ina buƙatar samun magana da kai. Ina da wata matsala wallahi.
Wani matsala ne yake tafi da kai, aboki?
Wallahi abokina, matsala ce, amma ba za ka gane ta muna tsaye ba. Dan Allah ga dan waje mu dan zo na maka magana minti 1.
Ina son je wani waje ne.
Dan Allah ka haƙuri, minti 1 kawai za mu yi magana da kai, za ka wuce abokina. Kai. Kai haƙuri abokina, na katse ka, na san kana da hanzari sosai. Amma dole ne sai da maka bayani akan abin da ke tafiya. Na san za ka mamaki akan abin da zan faɗa maka. Farida take caza min kai kwana biyu yanzu haka daga gani ba, wallahi daga gidansu ne. Yarinyar nan kwata-kwata ta nuna ce bata san ni ba gabaki ɗaya abokina. Kuma kai ka san take a cikin zuciyata. Ka san in babu Farida ba zan iya rayuwa ba. To amma abin da ke bin mamaki, abin ne kamar magani aka mata, a'a ta canza saurayi ne, ni ban sani ba. Ina tafiyan nan kai nake tunawa a raina, kuma sai Allah haɗa da kai. Yanzu me ne shawara kan al'amarin nan dan Allah da Annabi?
Abokina, tsakaninka da Farida ya sauƙi. To, sai dai abin da kai kace, me ya kamata a yi?
Na ji daɗi sosai da ka tambaye ni me na ayyana a raina. Daman a yanzu a zuciyata tunanin zan je in same ka a gida ne. Ko wani bakon malami da muke. Ka san komai aka ce ka faɗa manya za su baka shawara ta gari. Za mu je mu same su ya muna addu'a kuma ya ɗora maka hanyar da ya dace. Dan gaskiya abin ya huce tunanina. Na gama iya kalamai na amma ba su saurare ni ba. Kaga sai gyaran halin shi. Dama tunani na ko mu je mu same shi mu masa bayani. Amma ba zan je ni kaɗai ba, mu je ni da
Ba matsala, abokina.
Kai, na ji daɗi sosai. Shi yasa nake son ina tare da kai, ban da damuwa. To malam, na san ba sai na saka yi ma bayani kamar yadda na zo kwanakin baya, na san naka da fuskata har ka mun bayani, na faɗa maka damuwa ta, kuma bayani ka ce amma in je na dawo kwana 2. To ina ga yau ne ranar da muka ce na dawo, shi ne ce ba zan kasa guya ba, gwara na gaggawa na dawo da zubin kai tafi. Don gaskiya na kasa samun nasuwa, shine na zo da abokina Amini na, ce zo da ko ne.
To, ai saurayi, na yi istihara, na duba al'amarin ka ɗin, amma wani ne ya shiga tsakanin ka kuma shi ya shiga da wani manufan shi.
Sanadin so.
Assalamu alaikum mabota kallon sabon shirin mai saken suna A Sanadin So. Kamar yadda dai kuka sani, ni ne Ahmad Diyara, darakta kuma marubucin wannan fim mai suna A Sanadin So. Sakon da nake so in sanar muku da farko dai, ina farin ciki ga yadda kuke bibiyan mu, kuke kallon ayyukan mu na yau da gobe. Daga wannan shiri da za mu sake kashi na 5, za mu ɗan tafi hutu na wani ɗan takaitaccen lokaci haka, in saboda akwai wasu gyare-gyaren da za mu yi, kuma za mu shiga watan Ramadana. Sai bayan watan Ramadana za mu zo muku da ci gaban wannan shirin namu mai taken suna A Sanadin So. Kafin wannan lokacin da za mu ci gaba da sake muku wannan shirin, da Allah ina roƙon duka mabuta wannan kallon wannan shirin namu na A Sanadin So, da Allah su ziyarci channel namu mai taken suna A Sanadin So a channel YouTube namu, domin ya samu ya ci gaba da sauran kallon irin ayyukan da muke ɗora muku a yau da gobe. Ba wai ana nufin cewa don saboda mun dakatar da fim nan A Sanadin So zuwa wani lokaci za mu daina ɗora muku wasu ayyuka ba ne. Muna da wasu ayyukan mu ma a ƙasa wanda za mu ci gaba da ɗora muku a wannan channel namu mai suna A Sanadin So TV a YouTube channel. Bayan haka, ni Ahmed Diyara, wanda kuka sani da Ahmed Diyara, ina so duk wayanda suke da wasu irin shawarwari da za su iya bayarwa, za su iya turo mana a wannan lamban waya da kuke gani a ƙarƙashin wannan shirin namu da muke. Za ku iya turo mana shi ta WhatsApp ko kuma ta message, irin abubuwan da kuka gani cewar wannan a ko kurakurai ne ko shawara, domin cewar hakan shine zai ba mu ci gaba, kuma hakan kuma shine zai ba mu daman da za mu gabatar muku da shirinmu, mu ma mu samu gyare-gyare saboda abin ya daure. Ina muku godiya da fatan alkhairi. Ni ne naku Ahmed Diyara daga kamfanin Diyara Movies.